Masu mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci suka danganci al'amuran yau da gobe na gida da kuma waje. Mun gode. Zanga-zangar mai za ta faru a Najeriya shekara mai zuwa. Zan jagoranci zanga-zangar adawa da sayar da litar mai ₦340, in ji Malam Bello Yabo. Sheikh Bello Yabo Sokoto ya ce zai jagoranci zanga-zangar adawa da shirin gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatin Najeriya, na sayar da litar mai akan ₦340 a shekarar 2022, wato shekara mai zuwa kenan. A lokacin da yake mai da wannan martani kan shirin na gwamnatin tarayya, shehin malamin ya ce in dai a zamanin baya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai iya jagorantar zanga-zanga don an sayar da litar mai ₦65 kafin ya hau mulki, to lallai wannan lokacin da yake shirin kai litar mai ₦400, ₦340, har kashe-kashe ya kamata a yi, ba zanga-zanga ba kawai, domin rainin hankalin ya yi yawa. Malam Bello Yabo ya kara da cewa lallai dole mu ɗau mataki, dole kuma mu nuna wa shugaba Muhammadu Buhari ba za mu yadda da wannan shiri ba. Malam Bello Yabo ya yi waɗannan kalaman ne a lokacin da yake gabatar da wa'azinsa a masallacin Markazu Sunna da ke jihar Sokoto. To Allah ya ba mu lafiya, Allah kuma ya ba mu zama lafiya, Allah ya hore mana abin siya, Allah kuma ya karkato da shugabanninmu hankalinsu su tausaya mana. Kar mu manta dai a ƙarshe subscribe za mu danna mu kuma taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun ƙwarin gwiwar tura bidiyo su suka danganci al'amuran yau da gobe. Mun gode.